Dr. Hussaini ya bankaɗo asirin mai bakin kiss. Saima Muhammad ta bankaɗo yadda 'yan mata ke yawon karuwanci a Arewa. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Saima Muhammad ta ba da wani labari mai tayar da hankali, inda ta bayyana wa duniya yadda 'yan mata ke yawon banza, wanda hakan shine ya jawo cece-kuce a arewacin Najeriya. Kowa dai ya san cewa 'yan mata na yawan yawon balaja'u, to sai dai a halin yanzu wasu na ganin cewa wannan abun da Saima ta yi ya kasance kamar tayar da zaune tsaye ne, ko kuma suna ganin cewa hakan ka iya sa wasu su shiga irin wannan hali. To sai dai kuma idan mutum ya tsaya ya ji labarin daga farko har ƙarshe, zai gane cewa Saima fa ta tsorita waɗannan 'yan mata ne, sannan kuma ta faɗa musu irin illolin da ke tattare da wannan harka, wanda wata rana sai dai ki je ki gurin wani matsafi ya yi tsafi da ke, ba ke ba labarinki. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku yadda wannan labari ya wakana, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda na alƙawari cewa zan da in sake maimaita wannan labarin saboda an ce ba a ji sound ba. To shine zan karasa labarin. Da farko dai kun san labarin kan ce irin yaran nan ne yan runs. Kawai idan aka samu run za a je a buga a dawo. So tana da wani abokin ta, irin abin da yake kenan. Sai wani abokin sai kira shi daga Abuja, ya ce masa ana son waye waye kaza, irin ana sa irin yan mata kyawawa kusan da suke. Aka ba da description nata, ya ce to mata magana, ta ce to shikenan. Da rana ne ma kawai ta ce ta haɗa kaya, abin is urgent urgent. Ba ta samu dama ta je inda ya kamata a ce ta je an mata duba, dan akwai wasu matan da sai aka suke ta bagarin da take ta wulla sai can. Da ta je da daddare ta isa da daddare, da za ta ya bata number wannan ya bata, sai ta kirawo shi kan ta zo, aka mai mota kwatance ka ta gida. Aka shiga gida na alfarma, aka zauna aka gaggaishe ta, shi ma ta same shi a gidan, ya ce su ci abinci, ya san daga tafiya take. Suka dan ci abinci. Bayan suka ci abinci, ce to mai gidan ya san da zuwan ta waye waye, shi zai tafi, ba sai ya zauna so da yana da nisa. So ya tashi ya tafi batta a gida. Duk kun jira da bayan ta ci abinci tana zaune kawai sai ga mai gidan ya da yana dawowa, sai ya zo ce mata, "A irin baby kin zo, waye me me me?" da sauransu. Ta ce sai ce to shikenan, kin ci abinci? Na ci komai na ci. Ce to suka je sama ɗakin ta, ya ce aje an nuna mata ɗakin ta. Suka tafi aka kai ɗakin ta, suka ɗan ina hira da ita. Sai ya ce bari ya bata ta huta, in su gobe kuma me yasa ya magana. Sai ya sako ƙyale ta ɗaki. Ta ce ta kwanta ce baccin ta sosai mai kyau saboda gajiya hanya da kuma ka zo ka samu waje mai kyau, irin iska ta canja, komai ya canja, ɗaki mai kyau. Ta dinga irin kallo ni nan, wai wani irin gida ne a Kano, wannan gida ya haɗe, ina ma ina ma irin abin nan, Allahumma arzuquni emergency. So bayan ta kwana ta tashi da safen na, before ta tashi, ba ta tashi da safa sai da ta kai rana tana bacci, ba tashi ba already shi ya riga ya fita abin shi. So ta sako ta samu an yi breakfast an gama, ta zauna ta ci breakfast, ta fara jin irin nema fa yar gaye ce yanzu. So bayan ta gama cin breakfast ɗinta, sai ta zauna tana kallo. To gidan haka falon yana da irin glasses na window, zaka iya hango waje, irin dai kusa gida na yan gaye, an yi irin ginin American gini ɗin nan an dan ja. So kawai tana zaune da ranan, an zo an tambaye ta, an ce me za ta ci da ranar, ta ba ta ce a mata pepper soup din kifi, a mata waye, a mata me, an yi mata. Kawai sai ta ga mota ta shigo, kawai ta ga mai gadi ya tashi ya je ya buɗe ƙofa, kawai ta ga mota wata sport car ta shigo. So dole ta shigo gidan, ta ga irin motoci a fake a gidan. So ta ɗauka mai gidan ya fita yana dawowa. Ta ce ana buɗe ƙofa, kawai sai ta ga mace ta fito, ta gaisa da shi, ya gaishe ta irin, sai ta wuto. Har ta fara jin tsoro an ta koma ta sai ta ce to koma me dai an riga an kama ta, bari ta hakura ta ga abin da hali zai da sauran su. Kenan ta shigo, tana shigowa matar ta ce, "A'a, baƙuwa kuka yi?" Sai ta ce, "Eh, baƙuwa. Daga ina ke?" Ta ce daga gari kaza. Ta ce okay. Yan aiki sai suka zo suka gaggaishe ta. Sai ta ce a bayan ta gama amsa da irin masu cooks ɗin da waye na gida sun gaishe, sai ce musu irin yan kwan irin kasan dai mutum ya samu maka kyauta, kana dan suna dan wani dan tsayawa da ta ce musu, "Me kuka yi?" Suka ce ai sun yi wa. Ta ce okay, za su shafe pepper soup ɗin kifi. Okay, su ji suna tafiya. Sai ta ce mata, "Kin zo gurin mai gidan ne?" Sai ta ce eh. Sai ta ce okay, daga ina? Ta ce kaza. Ta ce to yayi kyau. Ta ce bari ta tashi ta ci abinci saboda rana ta yi lokacin. Tana tashi cikin ta kan dining ta buɗe pepper soup, ta ce okay, ga dama. Ta tambaye su me suka ce akwai pepper soup ɗin kifi, akwai, suka mata lissafi dai. Sai ce a akwai wanda za ta ci a ci, so no problem, ba sai sun ɗora wani ba, kawai bari ta je. Tana zuwa ta buɗe ta fara ci. Ita yarinyar da remote a hannu tana dan iko ikon, tana jin wannan yar gaye ta shigo, ta ce yar gaye fa ta garari. Sai ta sauke remote a hankali a ɓoye, kasa irin a ka zo waje an fika ɗin nan. Shikenan tana zaune ta fara, sai ce mata, "Zo mu ci abinci mana." Ta ce a ba. Ta ce ki zo mu ci, lokacin ci abinci ya kamata a ce kin ci yanzu ma. Sai ta ce to. Ta tashi sun to samu guri a dining ta zauna, ta zauna. Shikenan.
Sai ana cin, tana cin abu, ta zuba, ta ce in te loma ɗaya kamar ta haɗi wani irin ka kasa haɗewa, kana tsoron ɗaukar na biyu ma, duk dai abin ka ya jagule, ka rasa muke maka ra'in. Ta ce ko suna cin ci, sai to ɗan irin sai in mata in suka ci sun tara kai mata, aka wani jefe, aka wani jefe ta tambaya, sai a wani jefe ta da tambaya, sai kuma a ɗan shafi su ɗin a tsaya ana haka ana son ta ba da. Sai ta ce eh, haka ne, an yi kaza, an yi kaza. Sai ce ya sunan ki? Suna na wancan. Daga wani gari kike? Ce da kaza nake. Ta gurin mai gidan ta zo? Eh, shikenan. Ta watsar da ita dai, ci gaba da shan abin nan. Sai ce kai, ce ni wallahi na ga kawai kin ina ji ina kaunaki, kawai ina jin zan akwai wani abu da zan ganki, bana son abin da ya cutar da ke, irin kaga mutumin da kake dan ƙauna, irin yarinya ta dan mata ladabi, ta dan kulin. Ta ce kin ga da mai gidan da? Ta ce mutumina ne sosai. Ta ce amma ya mun wata irin cutarwa wanda ba zan iya manta da shi ba har abada. Ta ce ya cutar da ni har duniya, sai dai Allah ya saka mu. Ta ce yanzu da ta gani ba zan taɓa yin aure ba. Yarinya ta ce ta yi kuri, ta yi zur da ido, tana ta yau an zo inda ya fi ƙarfi na. Ta ce to, ta ce ki ba a hankali, ta ce ki iya takon ki, ki bai a hankali da mai gidan nan. Ta ce na gaya miki shine silar waye ta dai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Dr. Hussaini ya bankaɗo asirin Khadija mai bakin kiss. A halin yanzu dai Dr. Hussaini Kano ya yi Allah da bakin kiss, inda ya kira ta da mai bakin jaba. Inda kuma ya zazzage ta, ya ci mata mutunci kan irin baɗalar da take yaɗawa a masana'antar TikTok. Lallai Khadija mai bakin kiss ta kasance ɗaya daga cikin gurɓatattun masana'antar TikTok wanda suke yaɗa baɗala ko kuma suke taimakawa gurin yaɗa shi. Wanda hakan ne fa ɓatawa shi Dr. Hussaini rai, wanda dama shi ne malamin 'yan TikTok, wato dodon 'yan TikTok kenan da ma 'yan Kannywood. Inda a halin yanzu suka zo Dr. Hussaini ya yi kace-kace da ita, wanda hakan ne fa ya ja cece kuce har ta zamana an ankare da cewa fa faɗa na shirin ɓarkewa, domin yanzu mutane da dama na jiran martani mai bakin kiss. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Gare ki ya ke mai bakin jaɓa, ki sani cewa duk namiji mai aji da ya rungume ki, wallahi gwara ya faɗa cikin shadda, ma'ana ya faɗa cikin masai na kashi, ya ɓata jikinsa gabaki ɗaya. Domin na san najasar da ke jikinki da ɗan banzan ɗoyi da hamami da wari, wala ba lallai ne a same shi a cikin wannan shadda ɗin ba. Saboda ke bayan ɗan banzan warin bakinki da bakin jaɓa, ko ina jikinki akwai nau'in ɗoyinsa, ga zunufi, ke in akwai talakan zunufi ma mara albarka irin shi za a samu a tattare da ke. Amma haka yake fitowa kina karkaɗa wannan jikin. Jikin da in Allah da inda kika mutu aka wuta ce za ta cinye wannan naman. Allah yake cewa innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab inna Allaha kana azizan hakima. Da haka ku sani wannan jikin naku da kuke shafa mai ɗan banzan man bilicin mai arha da ɗoyi, in kuka wuce warin turaren humrar ku daban, warin wannan man bilicin daban. Yanzu in ka tsaya kalli wannan gaba ɗaya ta tashi daga siffar ma mutane, ta mai da kanta kwaɗo, mulelan kwaɗo mai ƙaton ciki. Ga ɗan banzan muni, ga talauci, ga saɓon Allah. Sai ka rasa menene amfanin ma wai har mutane su zo suna zina da lalata da irin wa'innan, in ban da kayan sheɗan datti. Kai Allah ka raba mu da na sani a rayuwa. Wannan ko ba ta da cutar HIV, ba ta da HIV masala, ba ta da cutar sanyi, kawai a ce wannan ɗan banzan najasar da ke jikinta, wallahi duk namijin da ya kusance ta sai ya yi sati jikinsa yana ɗoyi. Yanzu haka za a iya samun har wasu masu aure fa da iyalinsu su zo su yi zina da wa'innan ƙazaman, kuma su je su ce za su yi mu'amala aure da iyalansu. To wallahi kamata duk wanda mijinta ya zina da wannan ta siyo Hypo da Kilin So Kilin ta bashi sai ya wanke al'aurarsa sannan zai kusance ta. Saboda wannan ita ƙazanta ce kan ƙazanta. Kuma kamar yadda muka gaya miki, in da baki fito kin tuba ba, insha Allah wannan addu'a ta ba ta tafi a banza ba, sai Allah ya jarabce ki maman naki da ke takama da su sun kamu da ciwon kansa, a fito social media ana nema miki taimako, ƙarshe sai dai a yanke su insha Allah.
Irin kawai sai wallahi da ƙarfin zuciyarka sai ta kare, sai ka tsorata. Ka san ana baka magana a dunkule da zai ka fassara da kanka. Ka kasa fassara, ba za ka yi fassara, to gara kai ta kanka kawai.
Ta gaya mata, ce to shikenan. Bayan sun gama sha, kawai ta zaro jakarta, ta zara purse, ta ɗauko kawai ta ebo dollars, ta ce mata, "Gashi, kin ji?" Ta ce, "Kya dan yin sai wani abin." Ta ce, "Ni zan tafi tun da bai zo ba." Sai ta ɗau waya, sorry, ta kira shi a waya, suka yi magana. Sai ce, "Ba zan jira ba, me da sauran su." Kawai shikenan. Ta tashi ta bayan ta bata kuɗi, kawai yan cook suka zo, ko aka dan bashi yan dalolinsa, ta fita. Tana zuwa, mai gadi ta bashi nasa. Ta ce a sanye jikinta ta shiga dining, ta sani kujera ta zauna, ta kurawa glasses ɗin nan ido. Sai da ga ta shiga mota, ta ba mai gadi rabansa, yana ta godiya, yana ta godiya. Kawai an buɗe gate, ta ja ta fita. Ta ce sai ta tashi gudu, sai ta ma tip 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 tip, daga ita sai night gown. Kun taba jin irin wannan tashi hankali ya taba samun ku? Baka sani da ka fito ba ma daga gida. Daga ita sai night gown, tana zuwa kawai ta ɗau after dress ta maka, ta zige kawai, ta zige jaka, ta tutura kaya. Da an je an ga ɗaki, an wani fito da kaya an jejjera, irin ni mai gida fa sai baba ta gani, sai ran da aka sallamo ni. Kawai ta tutura kaya a cikin akwati, ta zige kawai, ta ja akwati, ta ce ai wannan dole sun ishe ta zaman duniya, ba za ma ta tsaya ba. Kawai ta tusa a jaka ta fito. Tana fitowa kawai ta fita.